Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban hukumar kula da nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Iran za ta iya sake fara inganta sinadarin uranium cikin 'yan watanni, saɓanin kalaman da Amurka ta yi. Majalisar Dattawan Amurka ta kaɗa ƙuri'ar tafka muhawara kan ƙudurin Trump na haraji da kashe kuɗaɗe da ke da matuƙar muhimmanci ga mulkinsa. A Najeriya ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi game da matakin Ganduje na ajiye mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar.
Ya taka iya raushi, ba wani abin mamaki ba ne, lokaci ne da ya kamata a kawo sauyi a tafiyar jam'iyyar.
Ya zo ya gyara jam'iyya, kuma yake ganin shi ma lokaci ya yi ya ba da dama kuma da shi ma ya je kula da kansa.
Har wa yau a Najeriya, rundunar 'yan sanda ta yi tsokaci kan ƙorafin da wani tsohon jami'in ta ya yi game da kuɗaɗen fanshon da ake baiwa 'yan sanda na barin aiki.
Wannan ya jijjiga Sufeto na jihar na 'yan sanda da ya ji wannan korafin, ya ce a bincika a ga me ya faru shi wannan ɗan sanda da kuma wa'yansu 'yan sanda ake musu biya na rashin wadata.
Muna kuma tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Shugaban hukumar kula da nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Iran tana da ikon ta sake fara inganta sinadarin uranium cikin 'yan watanni. Da yake magana da kafar yada labarai ta CBS, Rafael Grossi ya ce harin da Amurka ta kai Iran a ƙarshen makon da ya gabata ya yi gagarumar barna, amma bai lalata gaba ɗaya tashoshin nukiliyar ba.
Iran is a very sophisticated country in terms of nuclear technology.
Grossi kenan yake cewa Iran ƙasa ce mai tarin ƙwarewa idan aka zo ga batun fasahar nukiliya kamar yadda yake a bayyane. Kalamansa sun yi hannun riga da ikirarin fadar White House cewa shirin nukiliyar Iran ya fuskanci koma baya. Iran dai ta yi watsi da buƙatar hukumar nata duba wuraren da aka kai wa har-haren. Majalisar Dokokin Amurka ta kaɗa ƙuri'ar tafka muhawara kan ƙudurin shugaba Donald Trump kan haraji da kuma kashe kuɗaɗen gwamnati. An shafe tsawon sa'a 3 ana kaɗa ƙuri'a kan batun. Ƙudurin da shugaba Trump ɗin ya gabatarwa Majalisar Dattawa ya kai fiye da shafuka 900.
The bill proposes reducing federal funding to an array of different.
A cewar wakiliyar BBC, ƙudurin na neman a rage yawan kuɗaɗe kan wasu shirye-shiryen muhalli da na kula da lafiyar al'umma. Ƙudurin ya ƙunshi sa takunkumi kan ɗaya daga cikin manyan hanyoyin kashe kuɗaɗe na tarayya, wato Medicaid, wanda shirin kiwon lafiya ne da miliyoyin Amurkawa suka dogara da shi. Ƙudurin zai kuma ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa don tabbatar da tsaro a iyakoki da biliyoyin dala, tare da tsawaita matakin rage haraji da 'yan Democrat suka ce ya fi fifita masu arziki. India cikin fushi ta yi watsi da sanarwar da rundunar sojin Pakistan ta yi cewa harin kunar bakin waken da ya kashe sojojin Pakistan akalla 13 jiya Asabar, mayaka da ke samun goyon bayan Delhi ne suka kaddamar da shi. Jami'ai sun ce dan kunar bakin waken ya tuka wata mota makare da abubuwan fashewa, inda ya yi kan jerin gwanon motocin sojoji a yankin arewacin Waziristan kusa da iyakar ƙasar da Afghanistan. Ɗaya ne daga cikin har-hare mafi muni da aka kai a kan iyaka a watannin baya-bayan nan. A bana har-haren 'yan bindiga sun karu, inda kwararru a fannin tsaro ke cewa ƙungiyoyi masu da'awar jihadi na ƙara ƙarfi a ƙarƙashin mulkin Taliban a Afghanistan. Labaran na zuwa ne daga BBC. Dubban masu zanga-zanga ne suka hallara a Belgrade, babban birnin Sabiya, jiya Asabar, inda suke neman a matso da lokacin zaɓe gaba tare da kawo ƙarshen gwamnatin shugaba Aleksandar Vucic. A ɗaya daga cikin manyan gangamin da aka yi na tsawon watanni ana zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin ɗalibai, dandazon al'umma sun cika wani dandali da tituna makil. Wasu sun yi arangama da 'yan sandar kwantar da tarzoma. Shugaba Vucic ya zarge su da ƙoƙarin kifar da gwamnati. Magoya bayan shugaban ƙasar kuma su ma sun yi taro domin gudanar da nasu zanga-zangar a kusa da majalisar dokokin ƙasar. Ɗalibai dai sun zargi shugaban ƙasar Sabiya da makusantansa da tafka rashawa da kuma tauye 'yancin kafafen yada labarai. A yau ne sabbin dokokin hana shan taba a bakin teku da wuraren shaƙatawa da kusa da tashoshin bas da makarantu za su fara aiki a Faransa. Masu goyon bayan matakin sun ce hakan zai kare ƙananan yara daga illolin da ke tattare da shakar hayakin taba sigari. Sai dai har yanzu akwai izinin mutum ya zuƙi taba a wuraren cin abinci da kuma mashaya. Masu fafutukar yaƙi da shan taba Sun ce ba su ji daɗin yadda matakin bai haɗa da tabar latironi ba. To labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Indiya cikin fushi ta yi watsi da sanarwar da rundunar sojin Pakistan ta yi cewa harin kunar bakin waken da ya kashe sojojin Pakistan akalla 13 jiya Asabar mayaka ne da ke samun goyon bayan Delhi suka kaddamar da shi. Jami'ai sun ce dan kunar bakin waken ya tuka wata mota makar da abubuwan fashewa inda ya yi kan jerin gwanon motocin sojoji a yankin arewacin Waziristan kusa da iyakar ƙasar da Afghanistan. Ga rahoton Aisha Sharif Babba.
Wannan lamari da ya faru ɗaya ne daga cikin hare-hare mafi muni da aka kai akan iyaka a watannin baya-bayan nan. A bana hare-haren 'yan bindiga sun karu, inda ƙwararru a fannin tsaro ke cewa ƙungiyar masu da'awar jihadi na ƙara ƙarfi a ƙarƙashin mulkin Taliban a makwabciyar Pakistan ɗin, wato Afghanistan. An ji wa fararen hula rauni a harin baya ga sojojin da aka kashe. Rikici tsakanin India da Pakistan ba sabon abu ba ne. Rikicin baya-bayan nan da ya taso tsakanin ƙasashen biyu shine bayan harin Pahalgam, inda India ta zargi Pakistan da marawa 'yan ta'adda baya waɗanda ke kai hari yankin ta, zargin da Pakistan ɗin ta musanta. Ƙasashe makwabtan juna masu tunƙawa da makaman nukiliya da suka mallaka tsawon gwamman shekaru na rikici akan yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India, wanda kuma yake fama da rikicin masu da ƙayar baya da kuma ya laƙume dubban rayuka. Kowace daga cikin ƙasashen biyu dai na ikirarin cewa yankin na Kashmir nata ne gaba ɗaya.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To idan muka je Najeriya, babban Speto Janar na 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin a gudanar da cikakken bincike game da damuwar da wani sufritandan 'yan sanda mai ritaya ya bayyana a wani hoton bidiyo da ake ta yadawa a kafofin sada zumunta game da kuɗaɗen fansho da sauran haƙoƙin 'yan sanda na barin aiki, domin a gano gaskiyar inda matsalar take da kuma abin da ya kamata a yi game da lamarin. CSP Almustapha Sani, jami'i mai kula da ofishin karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a kan 'yan sanda da ke hedkwatar rundunar 'yan sandan Najeriya, ya yi ƙarin haske kan wannan batu a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar yadda shi Speta Janar na 'yan sanda ya faɗi, wannan abu ya ba wa kowa mamaki, kuma abu ne mai matuƙar baƙin ciki a ji cewa mutum ya yi shekara 35 kuma an ba shi tukwicin miliyan 3.
Na barin
Shi yasa shi Speta Janar na 'yan sanda da ya ji wannan korafin ya ce a yi bincike. Binciken da za a yi, wai ba 'yan sandan za a bincika ba, shi kamfanin da yake kula da harkoki na 'yan fansho na 'yan sanda, domin kasan 'yan sanda suna da kamfani da ake kira NPF Pensions Limited. A bincika a ga me ya faru shi wannan ɗan sanda da kuma wa'yansu 'yan sanda ake musu wannan irin biya na rashin wadata kenan zan ce. Kuma wannan abu ya jijjiga shi kansa Speta na jihar na 'yan sanda, domin bayan wannan sanarwar da ya kuma ya ƙara fitar da wata sanarwa ta cikin gida wacce aka tura duk wani ɗan sanda na cewa shi Speta janar na 'yan sanda abin ya yi masa ciwo, kuma suna nan za su bincika su ga me ya faru, kuma za su jira wannan binciken na wannan kamfani na NPN Pension don a san me ya faru game da wannan abu.
To, takamaimai me ake so a gano a binciken?
Eh, abin da ake so a gano a binciken shine nawa ya kamata a ba wa ɗan sanda idan ya ritaya, kuma don me yasa shi bai samu wannan abin da ya kamata ya samu ba, 'yan sanda ba sa samu abin da ya kamata su samu. Shine wannan binciken za a ina aka samu matsalar, su wane ne suke da laifi a nan wajen, shine abin da ake so a sani game da ita wannan babban matsala.
Ana ganin kamar kuɗin naira miliyan 2 kuɗin sallama ko kuma barin aiki sun yi kaɗan, har da hakan za a binciko.
Sosai sosai, domin kasan shi wannan pension din da suke ake amfani da shi shine kullum kowane wata idan mutum ya aiki ana ɗiban wani abu a cikin albashinsa a ajiye masa, kuma gwamnatin tarayya tana ba da wani ɓangare shi ma a ajiye, idan mutum ya yi ritaya a bashi. To idan kai wannan lissafin za ga a shekara 35 abubuwan da ake karɓa wajen ɗan sanda ya fi ma miliyan 2. Shine wannan binciken da ake so a yi a ga ta yaya aka yi aka samu wannan gibi har aka samu wannan matsala.
To, zuwa yaushe ake sa ran za a sami sakamakon wannan bincike?
Ina jin ba zai ɗauki sati ɗaya ko sati 2 ba an gama wannan bincike, domin abu ne duka a cikin kwamfuta, abu ne a cikin takarda a rubuce, kawai bincika za a tabbatar.
To, ya za a yi da sakamakon binciken idan ya samu?
Idan an yi bincike za a yi duk abin da ya kamata a yi domin a tabbatar da cewa mai haƙƙi an ba shi haƙƙinsa, kuma wanda suka ci zarafin abun su kuma an hukunta su.
Jami'an 'yan sanda sun daɗe suna kuka akan bambanci na kuɗaɗen sallama ko barin aiki tsakanin manyan jami'an 'yan sanda da kuma na ƙasa da su. Ya abin yake?
Eh to, 'yan sanda masu makami guda uku su ne suka bambanta da ragowar, su ne muƙaddashin Speto General na 'yan sanda da kuma mataimakin Speto General na 'yan sanda. Su kuma, kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda yake a cikin tsari na aiki na Najeriya, kamar yadda permanent secretaries a kowane ministry suke samun wannan bambanci da ragowa wajen wannan, to su an sa su ne a matsayin kamar permanent secretary. Shi yasa abin nasu ya dan bambanta da ragowar 'yan sanda da suke ƙasa da su, su ne wato da kwamishina zuwa can ƙasa.
CSP Almustapha Sani, jami'i mai kula da ofishin karɓar korafe-korafen jama'a kan 'yan sanda da ke hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya kenan. Har yanzu muna Najeriyar, amma a wannan karan kan batun siyasa, inda ake ci gaba da bayyana ra'ayoyi dangane da ajiye mukamin da shugaban jam'iyyar APC a ƙasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, inda wasu ke ganin hakan ya zo a daidai lokacin da jam'iyyar ke buƙatar sauye-sauye a tsarin shugabancinta gabanin zaɓen shekara ta 2027. Wasu kuwa ta yi tsohon shugaban jam'iyyar ta APC murna suke yi sakamakon namijin ƙoƙarin da suke ganin yayi wajen ciyar da jam'iyyar gaba da kuma jawo mata ƙarin magoya baya. Ga dai Umar Mika'il da wannan rahoton.
Tofa albarkacin bakin na baya-bayan nan game da ajiye mukamin shugabancin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ne daga bakin Dr. Maryam Shatima, wadda aka fi sani da Maryam Shetty a kafofin sada zumunta, kuma ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar ta APC wadda aka taɓa bawa mukamin minista amma ba a rantsar da ita ba.
A duniya dama duk wani abu da yake da farko yana da ƙarshe, Allah ne kawai madawwami. Saboda haka ba abu ne na abin mamaki ba, kullum ana dubawa ne a ga me zai taimaki ita jam'iyya, abin da zai sa ta ci gaba, a janyo mutanen da ake ganin za su ƙara wa tafiya armashi da kuma daraja da mutunci a kowane lokaci. To kaga idan mutum ya iya nashi, idan Allah ya bashi wannan dama, ba kowa ne ma yake samun irin haka ba. Kullum zaka ga da rigime-rigime za a ɗora wannan ya zamanto ba a daɗe ba ya sauka. Amma shi ina ganin Dr. Umar Ganduje ai ya ma samu ya ɗan jima, ya taka iya raushi, shi ma kuma lokaci ne na duk wani abu da ya sama dama zai yi ƙasa, kuma duk abin da yake da farko yana da ƙarshe. Wannan abu rayuwa ma gaba ɗayanta haka take. Saboda haka ba wani abin mamaki ba ne, muna ganin abu ne da su shugaban ƙasa da ƙusoshin gwamnati da masu faɗa a ji suke ganin lokaci ne da ya kamata a kawo sauyi a tafiyar jam'iyyar tamu ta APC.
Shi kuwa Abdullahi Abbas, shugaban reshen jam'iyyar ta APC a jihar Kano, cewa ya yi, Dr. Abdullahi Ganduje ya taka rawar gani a riƙon ragamar shugabancin jam'iyyar ta APC na ƙasa, ya kuma fitar da Kanawa kunya.
Mu a wajenmu a APC jihar Kano, a kuma matsayana Abdullahi, sai mu taya shi munna domin ya taimaka mana ya fidda mu kunya. Jam'iyyar mu ta shiga cikin wani hali, aka gayyace shi aka ce dan ya zo ya gyara, kuma alhamdulillah ya zo ya gyara jam'iyya, kuma yake ganin shi ma lokaci yayi ya ba da dama kuma da shi ma ya je kula da kansa, domin daga shigowarsa jam'iyya ta ci zaɓuɓɓuka na jihohi, gwamnoni wajen guda uku, ɗaya ma ba a jam'iyyar mu yake ba, biyu namu ne, da na Imo da na Kogi da na Edo. Kaga ba ƙaramin ƙoƙari ba ne a lokacin mulkinsa. Haka kuma gwamnoni, saboda irin takun mulkinsa gwamnoni sun shigo har guda biyu. Akwa Ibom sun shigo, Delta sun shigo, duk cikin jam'iyya. Sanatoci ko ba a magana, sa Aliyu ga su nan burjik. Saboda haka kaga yayi wa jam'iyya aiki, mu a wajen mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Dangane da batun ba a rasa wasu kurakurai da mai yiwuwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba a lokacin mulkinsa, waɗanda ba su yi wa ko dai jam'iyya ko kuma 'ya'yan jam'iyya daɗi ba, sai Abdullahi Abbas ya ce.
To ai mutuntaka kenan, dan adam tare yake, amma dai in an auna a sikeli, ai aikin nasa ko kuma ƙoƙarin da yawa jam'iyya ya fi kurakuran. Ai mutum ne shi, saboda haka dama ba za mu ce ba shi da kurakurai ba, amma muna tabbatar maka jam'iyya ko duk ɗan jam'iyya a ƙasar nan, shugaban ƙasa ya sha faɗa, kwanan nan ya faɗa, kowa yana munna da shi yanda yawa jam'iyya. Saboda haka mu a wajen mu Ganduje ya fidda mu kunya, ya fidda mutanen Kano kunya, kuma mun gode masa, kuma za mu shirya masa karɓa a jihar Kano ta godiya irin abin da ya mana a jihar Kano, saboda ya fito ya nuna duniya cewa dan jihar Kano zai iya riƙe jam'iyya kuma ya kai ta ga irin wannan nasara.
Yanzu dai kallo ya koma ne ga batun yadda a ƙarshe za a cike giɓin da Dr. Abdullahi Ganduje ya bari a shugabancin jam'iyyar da kuma makomar siyasarsa bayan wannan ajiye mukami da ya yi. Umar Mika'ilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun farkon shirin kun ji cewa a yau ne sabbin dokokin hana shan taba a bakin teku da wuraren shaƙatawa da kusa da tashoshin bas da kuma makarantu za su fara aiki a Faransa. Yanzu ga filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Imam Saleh. Imam, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To barkanmu dai Haruna Tangaza da masu sauraro.
To wani labari za mu fara da shi?
To Haruna, ni labarin da zan fara da shi labari ne na wani dattijo ɗan shekara 70 a duniya.
To.
Wani al'amari ya faru ne a wani gari da ake kira Laida da ke yankin Catalonia na ƙasar Spaniya kenan.
Na'am.
Yana irin sana'ar kiwon zuman nan haka. Ya taho ne da motarsa, yana cikin tafiya akan titi sai jami'an tsaro suka tare shi.
To.
Sun lura cewa bai sa igiyan nan ta belt.
E, ɗamarar kujera.
Kwarai da gaske da ake buƙatar masu tuƙa ababen hawa, musamman ma mota, su riƙa sawa ko da yaushe.
Haka.
To da aka tare shi, abin da zai baka mamaki, wannan mutumi kawai sai hayayyako.
Ya hasala.
Ya hasala. Yana wa 'yan sandan magana cikin zafin rai kan cewa me yasa za a tsare shi. To da suka gan shi a cikin wannan yanayi sai suka yi tunanin ko a bige yake.
To.
Don haka sai suka ce lalle lalle sai an yi mishi gwaji domin a tabbatar da cewa yana cikin hayyacinsa.
Na'am.
Da aka yi mishi gwajin farko sai aka gano cewa lafiya lau yake. To duk da haka sai ya ci gaba da cin mutuncinsu. Aka ƙara cewa sai an yi wani gwajin. To nan da nan sai ya fara yi musu barazana cewa zai fi halaka su idan ba su ƙyale shi ya tafi ba. To waɗannan 'yan sanda sai suka kafe akan cewa lalle lalle sai an ƙara yi mishi gwaji, Haruna.
Tunda kuma gashi sun gan shi ya aikata laifin rashin ɗaura ɗamarar kujera.
Kwarai da gaske.
Su ba za su ƙyale wannan abin ya tafi a haka ba.
Haka kuma kaga mutum ne ai an tsare shi ne saboda kawai ya amsa tambayoyi. To kaga menene ya kawo yin magana irin wannan yanayin?
Haka.
To daga baya dai da ya ga wayannan 'yan sandan za su bata mishi lokaci, Haruna, sai ya je ya buɗe bayan motar nan tasa.
To.
Ashe kudan zuma ne jingim a bayan motar nan.
To fa.
Nan da nan suka fito, in gaya maka, suka fara harbin 'yan sandan nan.
Inna lillahi.
Kankace ko suka fara ya da buje suka ranta na.
Kowa sai
To akwai wani shagon cin abinci haka a kusa da wajen.
Eh, sai zuma ta shiga.
Nan suka je suka fada wajen su.
'Yan sandan.
Yawwa, suka je suka laɓe domin su tsira.
Eh.
To da ya ga haka sai ya dawo ya shiga mota sai ya kama hanya ya tafi. Yana tunanin ya tsira, to amma can tun da ka san akwai ci gaba na ko da mutum ya yi laifi da za a iya bibiyarsa a gano wane ne shi.
Eh, haka.
So sai aka bibiye shi aka gano wane ne shi, aka kamo shi, aka je aka gurfanar da shi a gaban shari'a. An ɗauki makonni ana masa shari'a, to amma dai daga bisani kotu sai ta ci tararsa.
To kudan zuman fa duk
Shikenan sun watsu a gari, Haruna.
Ah, wannan ya hau dokin zuciya.
Amma su wa'annan 'yan sanda an kwantar da zuwa asibiti.
A dole ai.
Yanzu haka ana kula da
Ka san harbin zuma fa wani in an yi daidai da ƙarin kwana har kisa yana.
Kwarai da gaske. Kuma ma musamman tun da wannan zuma ce da yawa.
Kaga ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ka san irin harbin da suka yi musu ba.
Haka.
Wataƙila ma a gidan abincin da suka shiga ko can ma kila harbe wasu masu waɗanda suka je cin abincin, wataƙila za ta harbe su.
can ɗin ma za ta bi su ba mamaki.
To sai mu ce Allah ya kyauta.
Amin amin, Haruna.
To Imam, labari na gaba da zan bayar shine labarin wani mutum ɗaya daga cikin manyan attajirai a duniya.
Naji.
Wato Mr. Pavel Durov, wanda shine ke da shafin nan na sada zumunta na Telegram.
Haka.
Shi Pavel Durov ɗan ƙasar Rasha ya shiga bakin duniya ne a kwanan nan saboda wani ko kuma wata wasiya da ya rubuta da ta jawo kace na ce. Duka shekarunsa 40 amma kuma yake rubuta wasiya. To amma kuma ba shi ne abin da ya fi jan hankali ba.
To menene?
Abin da ya fi jan hankali shine ya fito ya bayyana mutane cewa yana da 'ya'ya har 100.
A shekara 40?
Ɗan shekara 40.
To shi koya aka ya samu waɗannan 'ya'ya?
A hukumance dai 'ya'ya shidda aka san shi da su.
Naji.
Kuma dukansu ya haife su ne da mata uku da ya aura a lokaci daban-daban.
Lallai akwai lauje cikin naɗi.
To amma kuma sai ya ce musu ai shekaru da suka wuce ya fara bayar da kyautar ƙwaya-ƙwayan haihuwarsa ga jama'a, kuma ya samu labarin cewar an samu 'ya'ya har 100 a ƙasashe 12 na duniya da waɗannan ƙwaya-ƙwayan haihuwarsa da ya ta bayar da su kyauta tsawon shekaru 15.
Babbar magana.
Don haka yanzu shi yana da 'ya'ya 106 a cewarsa.
To yanzu wannan wasiya da ya bari ta gado ce ko to
To ta gado ce, wannan wasiyar da rabari ya ce yana da kuɗi dala biliyan 13
Babbar magana.
da miliyan 900. To kuma ya ce ya bar su gado ga waɗannan 'ya'yan nasa guda 106.
Ɗari da wani abu.
Sai dai ya ce ba wanda zai samu taɓa kuɗin a bisa wasiyar tashi sai bayan shekaru 30.
Bayan mutuwarsa da shekara 30 ko kuwa bayan yaran sun cika shekara Na ji.
A'a, bayan yaran sun cika shekara 30, ko da ya mutu sai bayan wai yake cewa yana son su koyi rayuwa ta dogaro da kai.
A me yasa to? To.
Ba tare da sun tashi a zaman shagwaɓu ba ga kuɗi na a cikin asusun banki a je suna ɗiba ba. To sai mutum ya ƙwarai da gaske, sai mutum ya samu hankalin kansa.
Kuma kuɗi maƙudai irin waɗannan.
Ya koma gurbinsa da aka sani da na shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya.
To ba abin da ba zai iya faruwa ba, tunda dai ita jam'iyya tana aiki ne da kundin tsarin mulki, kuma ana bin kundin nan gwargwadon iko, ba za a yi masa karan tsaye ko kuma a yi wani abu saɓanin haka ba. To duk abin da za a yi wanda ya shafi tsari na gudanarwa, in za a sauya shi sai an je babban taro na ƙasa na jam'iyyar wanda nan gaba za a yi. Ya rage ga wannan babban taro ya amince da cewa a mai da kujerar yankin da yake a da, wato arewa maso tsakiya, ko kuma a bar kujerar a yankin arewa maso yamma inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito.
Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Ubaki tare da ku cikin shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farko kun ji cewa yau ake jana'izar manyan kwamandojin sojin Iran da masana kimiyyar ƙasar da aka kashe a hararen Isra'ila a farkon watan nan. Yanzu sai filin gane mana hanya. Ciwon kai lalura ce ga ɗimbin mutane a duniya, wasu ma ba tare da sun san takamaiman nau'in da ke damunsu ba. Wasu lalurorin ƙwaƙwalwa a cewar ƙwararru na farawa ne da sigar ciwon kai. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce rashin ilimin ciwon kai hatta a tsakanin jami'an lafiya wani babban tarnaƙi ne wajen ganowa da magance shi. Jama'a dai ba sa ɗaukan ciwon kai a matsayin wata babbar lalura, tunda ciwo ne da baya kisa kuma ba a yaɗa shi. Amma yana iya hana sukuni, ya hana aiki ko zuwa makaranta. Kai yana iya ma hana, wato yana iya zama alama ta wani babban ciwo mai buƙatar ɗaukin likita cikin gaggawa. A filinmu na gane mana hanya, Madina Ɗahiru Mai Shanu ta tattauna da wata likitar ciwon kai, Dr. Jamila Aliyu Dikko, kuma ta fara da tambayar ta ko me yasa ta zaɓi mayar da hankali kan fannin ciwon kai.
Ni dai dalilin da na mai da hankali wajen ciwon kai zalla saboda na ga cewa matsala ne da yake damun al'ummarmu sosai, kuma abu ne da yawanci ba a gane kanshi. Za ki ga mutane sai su ta shan magani ba su san asalin me ke faruwa ba, kuma dai ciwon kai abu ne da bai kamata ana wasa da shi idan yana samun mutum kullum ba. Kuma dai ni ma ina fama da ciwon kan nan, shi yasa sai na dage na kwarance a wajen kula da masu ciwon kai.
To faɗa mana bambance-bambance tsakanin ciwon kai.
Ciwon kai dai suna da kala sun kai 300 adadinsa. Saboda haka akwai ciwon kai wanda yawanci yana zuwa daga saman kai, akwai ciwon kai wanda yana zuwa daga tsakiyan kai ne, akwai wanda daga ta gefe ne, akwai wanda ma ta fuska, tunda fuska ma shi ma yana cikin kai. Amma yawanci ciwon kai yanda mutane ke tunani wani lokaci in yayi yawa ba wai yana zuwa daga cikin ƙwaƙwalwa ne ba. To amma kuma yawanci wanda muke gani yau da gobe yawanci suna zuwa ne akwai migraine Ko tension headache, akwai kuma cluster headache. To yawancinsu ba wai akwai wani abu a cikin ƙwaƙwalwa ne mai ba da damuwa da ke faruwa ba, amma dai suna da matukan zafi kuma yana damun mutane. To kuma akwai ciwon kai wanda yana zuwa saboda matsalan ido ne, akwai wanda yana zuwa saboda hawan jini, akwai wanda yana zuwa watakila mutum yana da infection ne, so zai zo da ciwon kai, ko kuma a wani lokacin akwai wanda yana zuwa saboda akwai abu a cikin ƙwaƙwalwa wanda muke kira brain tumor. To kun ga akwai dalilai da yawa na samun ciwon kai. Shi yasa yake da kyau in mutum yana yawan ciwon kai ya je a duba a san wanne ne yake da shi. Amma dai wa'anda muka fi gani shine kamar migraine, wanda dama dai matsala ne ta ƙwaƙwalwa, kamar kwakwalwar mutum ya ɗan yi sensitive haka, baya son duk abin da zai sa baya cikin balance in shi, kamar rashin bacci ko rashin cin abinci yadda ya kamata, ko idan yanayi ya canza lokacin zafi ko kuma lokacin sanyi. To sannan kuma akwai tension headache wanda shi ma mukan gani. To yawanci shi saboda wahala ne. Zaka ga yawanci bayan mutum ya tashi ya je aiki ya gama komai, da yamma sai kanshi ya fara ciwo saboda wahalan rana da wahalan aikin da ya ranar. To sai kuma akwai